Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan zazzafar tasha mai faɗakar da ku da nishaɗantar da ku masu sauraro, wato tashar Wacce muke sako muku karatun littattafai zafafa da suke nishaɗantarwa da faɗakar da ku masu sauraro.
Abokin Hira.
Tare da ni jagorar shirin Nabila Aliyu Tudun Wada, ku dai ku danna mana subscribing, liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa, wanda muke tafe da wannan sabon littafi mai suna Karuwan Cikin Gida na marubuciya Salma Abdullahi, Mrs. Sabi Injiniya.
Ina shiga zauren gidanmu na karo da mutum a tsaye haɗa rai yana kallo na ido cikin ido. Na ɗauke kai zan wuce ta gabansa, ya sha gabana yana faɗin, "Mara kunya, kin san ke nake jira ai, da wa na ganku a hanya?" Na ce, "Ni kuma ni baka ganni da kowa ba." Kafin na shiru sai na ji ya ja kunne na ya cikin gida da ni. Ina ihu ina faɗin, "Ni ka sake ni." Na ce, "Wallahi in ka ji min ciwo ba zan yarda ba." Bangaren Baba Malam ya nufa da ni, zaune muka tarasa akan tabarma. Yana ganin mu a haka ya ce, "Basiru, kai da mutuniyar taka ne, me kuma ta yi yau haka za a cire mata kunne?" Ya Bashir ya sake ni yana faɗin, "Ga ta nan malam, wala ba ta jin magana. Can na gano ta da wannan ɗan iskan yaron can mai saka sarƙa a wuya da yawo da matsatsen ɗan wando iya gwiwa wanda ba shi da tarbiyyar nan." Ai fa sai ya ƙara kular da ni da wannan mugayen kalaman da yake kiran masoyina da su. Na harare shi ina murguɗa masa baki. Ya kawo hannu zai mare ni. Baba Malam ya dakatar da shi, "Bar ta Basiru, banda duka, ai ba a dukan mata. In har ka saba dukanta ko an yi auren ku ba daina za ka yi ba. Kullum fa ina faɗa maka gara ka yi faɗa ko nasiha shi yafi, kuma ka daina aibanta shi haka, gara ai masa addu'ar Allah ya shirya shi. Waya ina yaron yake ne? Ke Firdausu, ba an hana ki kula shi bane? Ko baki san da maganar da na tsara a tsakaninku da Basiru bane?" Cikin bacin rai na ce, "Malam, in ma magana auren wannan mugun ne, wallahi ba na yi. Ni ba son sa nake ba, gara a bar ni in auri wanda nake so. Shi kuma in ba shi da wacce ke son sa sai a nemo masa a haɗa su." A kufule da jin kalamai na Yaya Bashir ya ce, "Da an gaya miki ni din son ki nake? Wallahi ban da darajar su malam, ke baki isa in jera da ke ba ma, balle in zaman aure da ke. Matan da ke so na kuma sun fi ki aji da kyau, tunda in ba rashin aji ba me alfanun bin ɗan iska kina son sa, shi kuma yana yawon zuwa fati da bin club club da yan matan bariki?" Baba Malam ya ce, "Ya isa haka Basiru, bai kamata kana biye mata ba. Kai fa namiji ne, ka daina bata namiji dan uwanka mana, zato fa zunubi ne. Ka gan shi in ma yana yi to a bi shi da addu'a mana. Ke kuma Firdausi, in har baki rabu da yaron ba to za mu kai ƙararsa gun iyayensa su ja masa kunne, kuma bari kawunku ya zo, inda kun fi shayinsa akan kowa. Na ga alamar kin fetsara kafarki akan yaron. Ni abin da ya sa na haɗa ki da Basiru ma saboda a ƙarfafa zumunci ne a tsakaninku. Ina tausayin ki saboda baki da ɗan uwa ko ƴar uwa a gaban iyayenki, amma ke baki a tausayin kanki. Don haka zan miki addu'a kan Allah ya shirya mana ke." Na buga kafa ina gunguni na bar gurin. Baba Malam ya bi ni da kallo, shi kuma ya Bashir hararata kawai yake. An yi haka da kwana 2, kwatsam sai ga waya daga Jigawa, mahaifin Amma ya rasu. Dama babar ta ta daɗe da rasuwa. Aiko an yi wa Amma kara a gidan, motoci uku aka yi aka tafi ta'aziyya Jigawa gidansu. A ranar suka juyo suka baro ni da Amma a can, sai ranar uku suka dawo mana gaisuwar sadaka uku. Daga nan kuma babana bai dawo ba sai ranar sadakar bakwai da ya zo ya ce mu bi shi mu koma. Amma ta so ya barta ta ƙara kwana, amma baba ya ce sam, tun da an yi addu'a kowa ai watsewa zai, ta yi haƙuri, nan da kwanaki zai dawo da ita. Haka muka baro. Dama ni a ranar ina jin rashin lafiya, ban da kuzari a jikina. To ashe rabuwa da iyayena ne yasa, domin a ranar muka yi wani mummunan hatsari a hanya, a take babana ya rasu. Amma kuwa sai da ta kwana a asibiti sannan ta ce gagarin ku nan. Ni ko kwana 2 a asibitin bana cikin hayyacina, ban ji ciwo ko ƙwarzane ba sai buguwa da na yi a ƙirjina da kaina. Na sha kuka kamar raina zai fita. Rashin iyaye akwai ciwo baya ma in na tuno da ranar rabuwar mu muna ta hira a cikin motar, ashe hirar ƙarshe muka yi da su, shikenan gata na ya ƙare a duniya. Na dawo abin tausayi. Ranar sadaka bakwai ɗin Amma, tunda babana ya riga ta rasuwa, Amma tare aka haɗa addu'ar, an cika dankam ana ta koke-koken yin 'yan Jigawa sun zo, sukan abin biyu ya haɗe musu. Ranar ina kwance akan cinye kakata Inna Larai, idanuwana sun zurma duk na rame. Ba dole ba na zama marainiya ta ƙarfi da yaji. To ko wace irin sabuwar rayuwa kuma zan shiga ta rashin iyaye a cikinta? A ranar sadaka 40 ɗin iyayena kuma muka shiga wani tashin hankalin. Cikin dare ciwon ciki turnuƙe Baba Malam wanda ya zamo ajalinsa, don ko awa ba a yi ba ya ce gagarin kuna. Faɗar irin tashin hankalin da aka shiga a gidan nan ɓata baki ne, don ba wanda ya runtsa gida, don ba wanda ya runtsa gida ya cika yi maƙil, wasu na ta koke-koke. Shi dama kawu Adamu Ya a ƙasa aka kwashe shi sai asibiti. Ba a sallamo shi ba sai da aka yi ukun Baba Malam. Dama tun da babana ya rasu kawu ya rasa kuzarinsa, kullum bai da lafiya, alhini bai sake shi ba. Ga kuma wannan da tafi gigita shi, mutuwar mahaifi. Ina Larai ta kaba ta kama ta. Dama ni ina ɗakin ta tun rasuwarsu, amma ban koma sashen mami ba kamar yadda ta buƙata. Ni ko ba zan iya ba, don na san babu mai ƙaunata a cikinsu, kuma ba zan ɗauki raini ba. Don ban da haƙuri, komai suka yi min zan rama, babu ɓata lokaci. Duk wani nauyi nawa da na inna ya dawo kan kawu Adamu, shi ke kula da komai namu. Dama duk dukiyar babana tana hannunsa, wasu yana juyawa. Haka kullum in zai tafi, in zai fita, zai shigo sashe inna ya gaida ta, ya dire mata kuɗi ya fice. Daga gun mami kullum ana aiko mata shayi a flask ɗinmu da kayan haɗi. Haka da rana in an girka abinci har dare ana aiko mana. Wannan izini ne daga kawu. Tun bayan rasuwar Baba Malam sai limancin masallaci ya dawo kan Yaya Hamza. Dama yakan ɗan yi tun Baba Malam nana. An sassaka ranar aure a cikin gidanmu. An saka ranar aure na da Yaya Bashir. Wai wata 5 sai Ummi ita da ɗan abokin kawu, sai ya Hamza shi da wata ƙanwar abokinsa, duk za a haɗa a yi tare nan da wata 5. Ni dai duk jinsu nake, don ba wani Yaya Bashir da zan aura tunda ba son sa nake ba, kuma ba zan tsaya ina ji ina gani a min auren dole ba. Har a lokacin ina da ƙudurin bin Kebi, mutuwar da aka yi min ce ta kawo mana tsaiko. Kuma saka rana da aka min dai baya gabana, don kullum in na so zan je in ga masoyina a da muka saba haɗuwa da shi. Ko kallo ya Bashir bai ishe ni ba, babu wata maganar arziki a tsakaninmu. In zai wuce in wuce, babu mai tankawa ɗan uwansa. Ni ce ma da tsokana, idan muka haɗa ido nakan yi tsaki dan ya ji ya kulli da ni. To wani zubin share ni yake nuna tamkar bai ji ba, amma wani zubin in yan rashin haƙurin na kusa, ƙofala yake da ni ya kayan duka, ni kuma na zille na wuce a guje. Akwai ranar da muka keɓe ni da Kebi, yake ce min, "Anya Fidi kuwa baki canza ƙudurinki na bi na ba kuwa? Lokaci na ta tafiya. Kada fa nan gaba in ji an ce an ɗaura aurenki ina zaman jira. Ai ko wallahi in kika yarda kika aure Bashir kika zauna, sai na kashe shi." Nai saurin kallon Kebi ina mamakin furucinsa. Ya gyaɗa kansa tare da kallo na ido cikin ido. Ban faɗa don jin daɗin bakina ba, Fidi, na faɗa har cikin zuciyata. Wallahi akan ki babu abin da ba zan iya aikata ba. Ina miki son da ban taɓa yi wa uwata shi ba, saboda ban san ma son uwar ba tunda ban taso tare da ita ba, ba ta raye. Fidi, ni maraya ne, mahaifin nawa ma ba zama yake ba, kullum baya gari yana buga bugar sana abinci. Ni yanzu ke kaɗai nake tsumayi a garin nan, da tuni na ɗaware. Don haka ki faɗa min ranar da za mu tafi kawai. Na ce akwai abin da ya sa ka gane shiru da zancen lamfa na yi musu Kebi, so nake sai biki a karato sai mu tafi. Yanzu fa saura wata guda, don haka ka jira cikin satin nan ina so in sama mana kuɗaɗe a gun angon. Kaga dole sai na sake na nuna musu kamar ina so, amma kuma wane gari ma za mu nufa? Ya sosa ƙeya yana dariya. Garin Kaduna za mu je, akwai dangin uwata a can, zan nemi kwatance in mun je. Kada ki damu, ni ma zan ɗan nemi nawa kuɗin saboda mai guziri. Muka sallama da shi akan wannan magana, na koma gida ina tunanin wannan katobara da nake shirin yi. Sai da biki ya rage saura sati 2 na samu Inna Larai a ɗakinta tana linkin kayanta. Na zauna a gefen tabarma na ce, "Inna, dama wani taimako ne nake so ki yi min." Ta ce, "To na meye ne?" Na ce, "Don Allah ki sami ya Bashir ki karɓa min kuɗin da zan yi hidimar biki da su, kin san ba wani hirar kirki muke da shi ba fa." Inna ta harare ni ta ce, "Ke kin ga bana son guntun iskancin ku na yaran zamani. In zaki zage ki karɓi kuɗi, ki zage ki karɓa. Ai duk laifin ki nake gani, ke fa mace ce, in shi yana share ki, ke ba sai ki san yadda zaki yi ya daina ba ya dawo ƙasan ki. Mace ce fa ke, ko baki iya kissa ba, in dai ba za ki karɓa da kanki ba to ba abin da zan iya miki akai." Tana cikin wani surutun sai ga kawu ya shigo da sallamar sa. Muka amsa masa, ya zauna gaban inna ya gaida ta. Na gaida shi, amsa yana faɗin, "Inna, me ke faruwa ke da ƙawar taki?" Inna ta ce, "Ka ganta nan ta sa na gaba ta yi, wai dole ne ni take so na karɓa mata kuɗin da za su yi fatin biki gun Basiru, ita ba za ta iya tambaya ba. Ni kuma na ce mata ni ma ba zan tambayar mata ba, sai dai kada a yi fatin. In ban da iya yi mace da mijinta ta ringa jin kunya, ina dalili yana ɗan uwanki." Kawu ya murmushi ya ce, "Firdausu, kamar nawa ne zai ishe ki?" Na ce, "Kawu, 50,000 ma za su yi, ba wani taro sosai zan yi ba fa." Nan kawai zura hannu aljihu ya zaro bandar ɗin dubu dubu ya miƙon ya ce, "Ga 100,000, a satin nan ma lefanki zai zo hannunki, sai ki zaɓi na ɗinki ki kai ke da Ummi." Na yi wa kawu godiya, na tashi da murna ta na fice na nufi gun Kebi cancakas na bashi wannan kuɗin don ya ajiye a gunsa. Nan kuma muka tsaida ranar guduwa sati ɗaya cikin sati guda, a lokacin da biki ya rage sati ɗaya kenan. A cikin satin kuna yan shirye-shirye na a ɓoye, amma sai na dawo sakarwa yaya fuska. In mun haɗu nakan gaida shi, yakan amsa min kuma. Shi ma cikin sakin fuskar sa na san zai yi mamaki, amma banda gaisuwa bana yarda wata magana.
Ta sake haɗa mu. A ranar da za mu gudu aka bugo aibi ɗin bikinmu. Wannan bai sa na karaya ba ko na canza ƙudurina, sai ma ƙarin ƙarfin gwiwa da na daɗa samu daga ɓangaren zuciyata. A ranar ban yi bacci ba, ina ta fakon na ga hankalin inna baya kaina. Tun a daren na so guduwa gun Kebi mu kwana tare, amma ban samu wannan damar ba sai da asuba na tabbatar mazan gidan sun tafi masallaci. Gidan a buɗe na hango shi, kayana na ɗauka, inna tana ban ɗaki, na silale sai inda muka yi alƙawarin haɗuwa da Kebi. Kebi yana gani na koya hau jinjina min na ganin yadda na zama gwarzuwa jajirtacciya mara tsoro. Ya ce lalle ya ƙara yarda da son da nake masa, insha Allah zai riƙe ni amana. Muka ranka ya zuwa tasha, motar farko da ta tashi tamu ce sai Kedi. Ban taɓa zuwa Kaduna ba sai a wannan rana. Gidan abokinsa muka kwana, Abdul, abokinsa na ashararanci, saurayi ne, shi kaɗai ne a gidan. Uwarsa ce ta mutu ta bar masa gadon sa tun kafin ubansa ya rasu kenan, shine yake zaune shi kaɗai. Banda kowa a Kedi sai Kebi, shine ya zama uwata ya zama ubana. Sai da na ɗau 'yan kwanaki na iya sakin jikina, tare muke kwana a ɗaki ɗaya. Haka kuma in ya buƙaci ya taɓa ni bana iya hana shi, tunda shi nake tanadin dama, kuma na san yana so na, ina son sa. Mukan fita yawon shaƙatawa ne da shi, wataran ma har da Abdul ɗan rakiya. Mukan je mashayar su in ta kallon su suna tattalar abar su. Ban taɓa sha'awar shan ta ba, amma sai da Kebi ya sa na sha ta, wai za ta sa na mance damuwa. Haka ya sa na koyi shan giya ta ƙarfi da yaji. Kullum sai na sha ta. Kuɗaɗen da muka zo da su, su muke ta ci, wanda dama ni na ba Kebi su. Kebi yana da ɗan banzan kishi, bai yarda na fita ni kaɗai, ko ya ga mutum yana kallo na nan take zai taka masa birki ya ce matarsa ce ni. Akwai ranar da bazan taɓa manta da ita ba, ranar da wani babban al'amari ya auku wanda ya gigita ni matuƙa gaya. Na shiga ɗimuwa a wannan rana. A gidan mashayar giyar tasu da muke zuwa muka je, ni kaɗai na shatawa ni kuma. A ranar ya ce baya sha'awar sha, amma bari ya fita ya nemi sigari. Ne mamaki dan ya daɗe bai sha ta ba, da ya ce ma ya daina shan ta gaba ɗaya. Ya ɗau mintuna da fitarsa sai ga wani matashi ya zo gona, muka gaisa, yake ce min tun da na zo gun ya ganni ya ji duniya ba wacce yake so sai ni. Giyar ma da ya zo sha ya ji cikinsa ya cika, ba sai ya sha ba, duk ganina da ya ƙosar da shi. Yana da barkwanci sosai, ya ringa bani dariya ina darawa. Muna haka sai ga Kebi ya dawo. Aiko ashe tun daga nesa ya ɗauko kwalba, yana zuwa ya rutsa wannan gayan. Shi ko wannan saurayi yana tashi cikin layin jini da ƙarfin hali irin nashi, shi ma ya ɗau kwalba ya daɓa Kebi a ciki. Kebi ya riƙe gun, ya yi ƙarfin halin ɗaukar wata kwalbar ya cika gayan auya. Nan fa suka yi ta cake-cake har suka yi mutuwar kasko. Wai na ga tashin hankali a wannan ranar, ashe ba a raba faɗa ba. Mashaya ina ihu ina kururuwa na waje, sai ga 'yan sanda sun shigo gun, sai na ga wasu suna darewa suna guduwa. Ni ma sai na ari kafar kare na garzaya na je na samu Abdul a shagon sai yana ta haɗa kaya a akwati. Yana gani na firgice ya hau tambaya me ya faru. Nan na zayyane masa komai. Abdul ya ce taɓijan, gara ke ma da kika gudu, don wallahi da 'yan sandan nan sun gano ke ce silar faruwar faɗan nan da kashinki ya bushe. Don 'yan sanda irin wannan kes ɗin ba mutunci ne da su ba. Yanzu ma ba tsira kika yi ba, don suna tsaurara bincike za su gano inda kike. Don haka zan taimake ki, ki biyo ni maza mu wuce Abuja, dama tafiya zan yi yanzu. Cikin rawar jiki da murya na ce na amince Abdul, zan bi ka. To tun daga wannan rana da muka taho Abuja ban sake koma jihar Kano ba. Ina tare da Abdul a hotel da ya kama mana na tsawon wata 2, amma fa yana fanshe kuɗinsa da yake kashe min a jikina. Kullum ina tunanin Kebi. Allah sarki, Allah ya ji kansa. Rayuwa kenan, ashe haka Allah ya tsara. Abdul shi ya buɗe ido har ta kai ina bin wasu mazan a cikin hotel ɗin ma. Da yake ya san ba soyayya muke da shi ba, bai taɓa jin haushi ba balle ya sa min doka akan ya hana ni kula mazan. Ta kai ta kawo na bar wannan hotel ɗin ma na bi wani saurayi mai suna Faruk wanda ya kama min haya ni kaɗai abina, yana kashe min kuɗi. Ya buɗe account yana ɗora min kuɗaɗe. Soyayya muke da shi amma bai ɓoye min ba, ya ce shi ba da aure yake so na ba, yana da wacce zai aura tun kafin mu haɗu. To ban ji haushi ba saboda bai ɓoye min ɗin ba, balle gaba in ce ya yaudare ni. A ranar da ya gayyace ni wani fati na abokinsa, a nan na gan ku ku uku kun ci kwalliya. Ankon da ya min na wani gown ɗin doguwar riga ta farin yadi da kwalliyar light pink da gyale kalar kwalliyar shi kuma kuka saka. A nan na je na same ku muka gaisa muka zauna a kusa da ku. Aka tashi daga fatin nan na same ku na ce ina son in yi ƙawance da ku, ni ba 'yar garin nan ba ce, ban da kowa. To ko tausayi na kuka ji nan na ga kun amince min. Anty Ruby da Sister Zubi da Laila uku ku ne kuka janyo ni jikinku na zamo wata, wanda daga ƙarshe gashi ta dalilin ku a yau nake jin zan koma gida gaban iyayena. To wannan shine ƙarshen labari na ni ma Fidi.
To masu sauraro, duka-duka a nan za mu taƙaita, sai idan Allah ya kai mu shiri na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dai kada ku manta ku danna mana subscribing da liking domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.